Daga ƙarshe malam, mai saƙonka ga al'umma da hukumomi gaba ɗaya ta yadda za a yi rayuwa mai kyau, abun koyi yadda kowa zai ce madalla?
To wallahi da yake ni fannin da nake da ƙwarewa musamman a fannin addini, su dai iyaye na malamai sun sani ina da fahimta da abin da ya shafi ɓangare na addu'a. To gaskiya ni zan fara da iyayenmu shugabanni, suna kwatantawa amma ba su matakin da suke ɗauka bai yi daidai da waɗanda suka gabace su ba. Kiran da nake ga shugabanni shine shugabanni da suka gabace su, ƙasar nan ta zauna lafiya, ta yi albarka, mutanen ƙasa suka zauna lafiya ta hanyar yin addu'a da sadaka.
Sosai.
Abinda muka taso kuma mafi yawa in dai ba yaro ƙarami ba ya taso ya ga haka a gidansu, iyayenka na yin sadaka karamci duk Juma'a ko karamci duk ranar Litinin, za ka ga ko Laraba iyayenmu na yin sadaka.
Haka. Sosai. Gaskiya.
Ka gane wannan magana?
Ga ciyarwa.
Bayan wannan sadaka din tana tunkuɗe musiba da bala'i.
Haka.
Sannan da addu'o'i yana daga cikin tarbiyyar da muka gada daga shugabannin da suka gabace su.
Na'am.
Amma na yanzu addu'an bata kai ba. Ina gaya musu lillahi wa rasuli, addu'an bata kai ba kuma bata yi daidai da ƙalubalen da ita ƙasar take ciki ba.
Na'am.
So roƙona ga shugabanni shine su duba su ga ya za su yi upgrade the level of addu'a and sadaka.
Na'am.
Addu'a da sadaka ta yi ƙaramci a cikin ƙasa, a matakin ƙasar ita kanta, a matakin damar da su Allah ya ba su.
Na'am.
Shi Allah in ka bashi daga baya sai ya baka a baya, in ka sa Allah gaba sai ya maka jagoranci. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun.
Haka.
The moment you leave Allah, Allah will leave you. So in ka riƙe Allah, Allah sai maka gatanci, sai zama ishin. So in ka bar Allah, sai shi ma Allah ya baka.
Kuma sai ya barka.
Okay, ka kana ganin basirarka, kana ganin dubararka, kana ganin ka, sai Allah sai ya baka.
Sai baka.
Amma in ka ce baka iyawa, Allah iyamu sai ya buɗe maka hanyoyi na nasara da dacewa.